Kawu, ka ji abin da yake faruwa kenan wallahi. Yau ya bar gida tsawon wata 3 ba labarin shi. Gashi ba mu da abincin cin yau, barantana na gobe. Dama abincin da muke ci babu ne take zuwa take din nemo mana abin da za mu sa a bakin mu. Gashi ita ma ta kwanta ba ta da lafiya.
To ai ko zaman ku ba zai haka ba, tunda yanzu wata ran abin da za a cin ma zai iya gagara.
Gaskiya ne kan.
Ha, kuma ba za ki zauna haka ba wani abin yi a gidan, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne kan.
To me zai hana ki tattara ina ki ina ki mu tafi gida na ki zauna?
Kawo, can gida?
Eh mana.
Shikenan kawo, zan je zan sanarwa da baba. Abin da ta faɗa min sai in sanar da kai in ka dawo.
Wa hakan zai fi.
To kawo, na gode.
Amma zaman ki haka ai ba zai yiwu ba. Na.
Garin son manzo ne, garin zikirin Allah, gari na sharifai ne, garin manyan malamai, gari na sarakai ne,
Kano, Kano, Kanon Dabo.
Garin kasuwanci ne, cibiya ta siyasar duk ƙasar mu kun je Kanon Dabo, Kano.
Sadidan haikan. Mun zo da magani sadidan haikan. Mun shirya idan kun shirya. Idan kun shirya mun shirya. Dakata sarkin kiɗa. Ka ci na ce ka dakata, kun mun shirya idan kun shirya. Duk mutumin da ya san yana da cuta a jikinsa, ba a ɓoye cuta. Idan ka ɓoye wa kanka cuta, ka zalunci kanka. Idan cuta tana damunka, ka ɓoye, ka zalunci kanka. Idan maganin me kake so ɗan tahaliki? Maganin sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Madalla Allah, la haula fi sha'atillahi. Kai, ka kwantar da hankalinka. Duk mutumin da ya ce yau a rayuwarsa bai ɓoye cutar da take jikinsa ba, wayayye ne shi. Kai, da ka kamun nan, tsaya mun nan, tsaya cak na ce. Malam, ka kwantar da hankalinka. Duk ɗan adam yana da sanyi a jikinsa. Duk ɗan adam yana da raɓa a jikinsa. Duk ɗan adam yana da danshi a jikinsa. An gama. Abin da nake so da kai, maganin nan guda uku zan baka. Wannan asalar zaka haɗa shi, asalar zaka ci. Ungo, sanyi mugun ciwo ne. Wannan zaka sa shi a cikin wake da shinkafa, ba mai ba magi ba gishiri, kandas kenan. Ungo riƙe. Wannan zaka zuba shi a ciki ya zama ruwan shanka ne dimin da'iman. Ka gama sanyi. Ka san sadakin maganin nawa ne?
Ka faɗa.
Jaka 10, ₦2,000, ₦2,000. Sauƙi ma nema, sauƙi ma nema. Godiya nake.
Na gode.
Sa kiɗa, sa kiɗa, sa kiɗa. Salamu alaikum jama'a. Na ce salamu alaikum jama'a. Na san dai na garin musulmi ne ko? Kuma garin bayin Allah. Kuma gari mai ɗimbin albarka ko? An ce Kano ko da mai ka zo an fika. Ko ba haka ba ne ba? To ka ƙyale mutum akan sana'arsa. Ka rabu da mutum akan sana'arsa duk kankantarta. Karkare na sana'ar wani. Karkare na wani. Karkaren ka ganin wani a banza, duk mai ganin wani a banza shine banza. Allah ya karrama ɗan adam, kuma kowane irin ɗan adam akwai baiwar da Allah yi masa. Kuma duk nan da ka gan mu Allah ne ya tara mu. Ba na tara a nan ba ne dan in zalunci wani. Kuma na san nan duk babu azzalimi, ko ba haka ba ne? To Allah ya kawo ni gari mai ɗimbin albarka, garin jihar Kano. Zan nuna muku ɗan baiwa ne ni. Zan nuna muku ɗan nagada ne ni. Ba ɗan na koya ba, ba ɗan na saba ba. Saboda haka jama'a, ba ku san me yake cikin nan ba ko? To ina zo da magunguna kala daban-daban. Duk wanda ita cuta ba ta da magani ya yi ƙarya. Duk cutar da ka sani Allah ya saukar da ita, akwai maganinta. Kawai ka ƙyale mutum kurin a inda yake. Na gaya muku kar ku raina mutum ko? Duk mai ganin wani a banza shine ne. Duk mai ganin wani a banza shine ne. Jama'a, duk mai ganin wani a banza shine ne. To kar ka raina sana'ar mutum. Wannan yaro da kake ganin sa nan, kallo ni nan. Wannan yaro da kake ganin sa yaro ne dan baiwa. Wallahi ba shi i kansa ba, shi ma dai kawai ya same shi a raye ne. Wallahi ba shi ya kansa ba. Wannan yaro da kuke gani dan baiwa ne. Wannan yaro da kuke gani ku ƙyale shi kawai a inda kuka gani. Ni kaina tsoron sa nake ji. Ni kaina ta kadari ne mai kunnen kashi, amma tsoron yaron nan nake ji. Jama'a, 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 salamu alaikum. Kun yarda da ni? Kun yarda da ni? Kun yarda da Allah?
Kun yadda akwai hisabi, kun yadda akwai kiyama. To duk wanda ya zalunci wani zai manta, shi ma wanda ya zalunta zai manta. Allah ai baya mantuwa ko? To ka kiyaye cutar dan adam. Ko me za ka kiyaye dan adam, ka kiyaye zalunci. Allah ya haramta zalunci, ya ce inni haramta zulma ala nafsi, ya haramta zalunci a kansa ma, barantana mu bil adama. Kar ka yadda ka cuci wani. Kun ga kwanan nan, kun ga kwanan nan, kun ga dan shirya a daura ko? Kun ga kwanan nan, kun ga shirya a daura ko? Kun ga kwanan nan dai ko? Kun ga shirya a daura ko? To ba dambun nama ba ne, ba kuma kifi ba ne, ba kuma naman kai ba ne ragadada. Kuna ji na? Allah shi ya san ko menene a cikin nan, amma ku bani haɗin kai zan bayyana muku me a cikin nan. Kun ga wannan kullun maganin? Kun san wannan kullun maganin? Kafin in bayyana muku maganin menene wannan, sai na fara bayyana mutum munafukai mutum uku, sannan zan ba da lakanin maganin nan. Akwai munafukai guda uku a nan gurin, he na nuna su sannan zan ba da maganin nan. Ku saurara, ku saurara, ku saurara, sanin gaibu sai Allah. Kuna ji na? Kuna ji na? Wannan maganin nawa na ba da shi a Doron Baga, na ba da shi a Baga, na ba da shi a Damasar, na ba da shi a Ashaka. Na je Lagos Marine Beach na ba da maganin nan. A lokacin ne a Marine Beach ƙarƙashin gada na haɗu da wani kabila. Ya ce min you know what you know, na ce masa what you know. Ya ce continue agreement na ji signs of characteristic. Ya ce of living sun, na ce wai sai ce yi min sorry sa, na ce na sare kan uwaka. Saboda haka ku ja da baya. Duk yaron da bai shekara 10 ba ya tsuguna. Duk yaron da bai shekara 10 ba ya tsuguna. Jama'a, jama'a, an ce kyan alkawari ne, an ce kyan alkawari ne. Kar ku manta na ce sai na fitar da munafukai guda uku a gurin nan, sannan zan buɗe kwanan nan in ba da dakali. Mun yi haka da ku. To ku saurara, zan fara nuna muku munafiki karo ɗaya. Zo nan kai, zo nan. Kun ga wannan? Kun san shi? Ku san shi ba? Ni ɗin kun san ni? Yau dai na taɓa zuwa baƙo ko? To munafiki a bannan.
Ni ne munafiki?
Ƙware kuwa.
Shi kenan.
A bannan na ce.
Za ka gani.
Ehe, ehe. Saura mutum nawa? Saura mutum nawa? Saura mutum nawa? Munafiki zo nan. Kun ga wannan? Kun san shi ba? Ba ku san shi ba? Ni ma nan ai ba ku san ni ba ko? To wannan ƙasar gumin geba ne, in ka ji an ce geba munafiki kenan. Wannan da kake ganin sa munafiki ne. In munafiki a iya barin nan ko?
Gaskiya na Cikakken munafiki.
Ai nan. Na?
Ni daman cikakken munafiki.
To a ban nan. Kun ga na fara nuna muku baiwata. Ku kiyaye mutum akan sana'arsa. Saura mutum nawa na ce muku? An ce yaba kyauta ne? An ce yaba kyauta ne? Duk abin da za ku bani Allah ya rufa min asiri, amma ban ki daɗi ba. Ko ba haka ba ne ba? Na san dai maganin da zan baku da naira miliyan 1 ba za ku same shi ba. Amma kun ci darajar musulunci, zan baku shi akan abin da bai taka kara ya karya. To ba zan faɗi cikon munafiki ɗayan ba sai kun karɓi laƙanina. Sai kun yi imani da Allah, kun yi imani da ni, kun yi imani da alƙiyama. Ustazu, zo mana ɗan ustaz.
Na karɓi maganin, na ji daɗin shi.
Zo nan. Ɗan ustaz.
Mai gida.
Ka san ni?
Ban san ka ba.
Ka san ni?
Ban san ka ba.
Ka san ni?
Ban san ka ba.
To ba a tara gemu a banza wallahi, duk mutumin da ka gani da gemu dan baiwa ne. Banza ba ta rogo.
Gaskiya ne.
Banza ba ta rogo. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, zan baka lakanin magani na kyauta ba tare da ko sisi ba.
Na gode mai gida.
Rike nan.
Rike wannan, riƙe da hannun dama. Karɓi da bismillah. Karɓi da bismillah. Kai bismillah na ce.
Na yi bismillah, da me ake shan shi?
Wannan magani nawa, kafin na ban nan zan bayyana muku da me ake shansa. Koma gefe. Kai, kwance mun nan. A ja da baya, a ja da baya.